Idan aka ce azzari'u, yana ɗaukan fassara kashi biyu. Wa ma'anahu almunshi'u wal munammi. Ma'anar azzari'u game da sunan Allah Tabaraka wa ta'ala, wato bayan Allah Maɗaukaki ya riga ya yi halitta, kuma shi kaɗai yake da damar ya yaɗa waɗannan halittun. Saboda haka kaga kowane jinsin halitta yana yaɗuwa tun daga farkon duniya har zuwa yau. Jinsi na ɗan adam yana yaɗuwa, jinsi na aljanu yana yaɗuwa, jinsi na tsuntsaye da ƙwari da dabbobi, wato kowane jinsi yana yaɗuwa. Ya aka yi wannan jinsi, waɗannan halittu na Allah subhanahu wa ta'ala suka ci gaba da yaɗuwa? Wato wannan shine ma'anar sunan Allah Tabaraka wa ta'ala azzari'u, Allah mai yaɗa halittunsa a doron ƙasa. Kaga kenan yana da ɗan bambanci da mai halitta. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala shi yayi halittan, sannan kuma Allah shine wanda yake yaɗa waɗannan halittu a doron ƙasa. Ya ba da hujja da aya ta 11 ta suratu Shura. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya sanya muku ma'aura daga jinsin halittarku ta mutane. Wa min al'an'ami azwajan, kuma daga dabbobi su ma an sanya musu ma'aura. Saboda haka a jinsi na ɗan adam akwai namiji akwai mace. A jinsi na kowace dabba akwai namiji akwai mace. Mai hikimar da ta sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci jinsi biyu ɗin nan shine ya ce yazra'ukum fihi. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana yaɗa halittar ku ne wato ta wannan hanya, ta hanyar ma'aura. Hikimar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya maza da mata a kowane jinsin halitta saboda ya yaɗa halitta. Su kaga an samu hujja ta cewar azzari'u ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'anar wannan sunan wato ita ce Allah mai yaɗa jinsin halittu. Allah subhanahu wa ta'ala shi yake yaɗa halittu a bayan ya riga ya halicce su. Sannan sai ya ce laisa ka mislihi shay'un wa huwa sami'ul basir. Babu abin da yake kama da Allah Tabaraka wa ta'ala. To malamin ya fassara wannan ayar da cewa ay ja'alakum azwajan, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ku ma'aura. Idan aka ce ma'aura ana nufin zukuran wa inasan, akwai maza akwai mata, wato maza da mata. Me yasa Allah Maɗaukaki ya halicci maza da mata? Liyunshi'akum, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya ci gaba da ƙirƙirar halittar ku, fayukassirakum wa yunammikum, ya sa ku yawaita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaɗa ku, yaɗa ku shine yunammikum, yukassirukum, Allah Maɗaukaki ya yawaita ku. Dalilin haka yasa aka samu jinsi a kowace halitta. To wannan ita ce hujjar da ta sa al-Imam al-Asfahani ya sanya azzari'u daga cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba shi kadai ba ne, akwai malamai daga cikin magabata waɗanda suke ganin azzari'u yana cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikinsu akwai kakan mai littafin nan, wato shine ake kiransa al-Imam Muhammad bin Ishaq ibn Manda, shekararsa 1047 rabuwansa da duniya, don ya rasu a hijira ta 395. Allah Maɗaukaki ya masa rahama. Yana da littafi muhimmi wanda ake kiransa Kitabu Tauhid wa Ma'arifati Asma'illahi wa Sifatihi. Idan ka duba wannan littafin zaka ga Ibn Manda yana cikin malaman da suke ganin azzari'u yana cikin sunayen Allah Maɗaukaki. Sannan akwai al-Imam Ahmad bin al-Husayn al-Baihaqi. Al-Imam al-Baihaqi shekararsa 957 rabuwansa da duniya, saboda ya rasu a hijira ta 457 da 58. Allah Maɗaukaki ya masa rahama. Akwai kuma al-Imam Muhammad bin Ahmad, shine al-Imam al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi sahibu tafsir, ya rasu shekara 771 da suka wuce, don ya rasu a hijira ta 671.
Yana da littafi na sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ake kira Kitabul Asna fi Sharhi Asma'illahi Husna. Waɗannan littafai duk ana samun su kuma suna da muhimmanci, saboda littafai ne waɗanda malaman farko suka rubuta game da sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗannan malaman da na ƙirga sunayensu duk suna ganin azzari'u yana cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato su ba sa ganin akwai sharaɗi game da sunan Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka yasa za ka gani a littafansu akwai asani'u, azzari'u da albadi'u, wanda mun karanta waɗannan. Saura asani'u wanda shine zai kawo a karatu na gaba insha Allah. Za ka gani a duk littafansu sun sanya waɗannan sunaye daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma maganar da ya kawo a littafin nan ita ce asalin maganar al'imam al-Hussein bin al-Hassan al-Halimi. Al'imam al-Halimi yana cikin sanannun malaman sunna na zamanin farko, shekararsa 1039 rabuwansa da duniya a yau. Allah ya masa rahama, saboda ya rasu a hijira ta 403. Akasari za ka ga al'imam al-Baihaqi yana kawo bayanansa a littafin Kitabul Asma'i was Sifat. Al'imam al-Baihaqi in ka dubi shafi na 72, wato maganar da shi al'imam al-Asfahani ya kawo a littafin nan da muke karantawa, asalinta maganar al'imam al-Halimi ce. Idan ka dubi littafin al'imam al-Baihaqi za ka ga abin da al'imam al-Halimi ya ce. Ya ce wa min hazzari'u, daga cikin sunayen Allah akwai azzari'u. Qala al-Halimi, al-imam al-Halimi ya ce ma'anahu al-munshi'u wal munammi. Kaga nafsul kalam, magana da muka karanta sai ya zama ita ce dai ta al-imam al-Halimi. Al-imam al-Halimi ya ce ma'anar azzari'u ga Allah Tabaraka wa ta'ala wato ita ce Allah mai kirkiro halitta kuma Allah mai yada wannan halittan. Sai ya ba da hujja da wannan aya ta 11 ta suratu Shura, ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min al'an'ami azwaja yazra'ukum fihi, kamar yadda muka karanta a wannan littafin. Kuma ya fassara da cewa ja'ala lakum azwajan zukuran wa inasan liyunshi'akum wa yukassirakum wa yunammikum. Sai ya zama nafsul kalam shine dai maganar da mai littafin nan ya kawo, wato kamar ya ɗauko maganar al-Imam al-Halimi ne. Yana da ra'ayin al-Imam al-Halimi cewa azari'u yana cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai al-Imam Abu Ishaq Ibrahim bin Muhammad Az-Zajjaj al-Baghdadi wanda ya rasu shekara 1131 da suka wuce, Allah ya masa rahama. Wato ya rasu a hijira ta 311. Yana da littafi Ma'anil Qur'an, kuma ana samun littafin, wato littafi ne muhimmi ta wajen fassara ayoyin Alƙur'ani da ma kalmomin cikinsa. Ya ce al-ma'ana, abin da ayan na take karantar da mu, wato aya ta 11 ta suratu Shura, yazra'ukum bihi, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya sanya maza da mata a jinsin halittar, ya sanya maza da mata a jinsin halittar dabbobi. Sai ya ce yazra'ukum fihi, walidhalika zakara al-ha'a fi fihi, yana yaɗa halittar ku ta hakan. Me ake nufi da ta hakan? Wato ana nufin ta wannan, wato samar da maza da mata a kowane jinsin halitta. Ta wannan hanya Allah Tabaraka wa ta'ala yake yawaita ku, yukassirukum fihi yani fil khalqi. Haka ma ya zo cikin tafsirin al-Imam Zamakhshari, tafsirul Kashaf, yana mujallal na 2 shafin 294, da kuma Tahzibul Lugha na al-Imam al-Azhari a mujallal na 5 shafi na 66. Haka kuma al-Imam Ahmad bin Yahya Tha'lab, al-Imam Sa'lab, shekararsa 1151 rabuwansa da duniya, Allah ya masa rahama, ya rasu a hijira ta 291. Ya ce azzurriya, asali wannan kalma azzurriya, domin azzari'u da azzurriya asalinsu guda ne. Da Larabci akan ce azzurriya kuma akan sanya mazalun kasra, azzirriya maimakon zurriya, ko dai a sanya mar kasra ko dhamma. Ya ce asali A larabci hiya naslu thaqalaini, ‘ya'yan ɗan ‘yan adam da kuma ‘ya'yan aljanu su ɗaya ake kiransu a zurriya. Ba a kiran wato yaran dabbobi da sunan zurriya. Saboda haka yasa idan aka ce ma Allah azzari'u, yana ɗaukan ma'anar Allah mahaliccin mutane da aljanu, sannan kuma yana ɗaukan ma'anar Allah mahalicci gaba ɗaya, wanda wannan shine yafi zuwa a cikin Alƙur'ani. Amma da larabci idan aka ce azzari'u, ya taƙaita ne ga halittar mutane da kuma aljanu. Idan aka siffanta Allah Tabaraka wa ta'ala da cewa Allah mahaliccin mutane da aljanu, kaga ana tabbatar ma Allah ƙasaita, saboda ai mutane da aljanu su ne halittu mafi daraja a doron ƙasa a yanzu. Saboda haka ake danganta halittar su ga Allah subhanahu wa ta'ala. In ka duba an-nihayatu fi garib hadis na Ibn al-Asir a juz'i na 2, shafi na 156, shi ma ya tabbatar da haka, ya ce zara Allahu al-khalqa yazra'uhum zar'an idza khalaqahum. Asali az-zar'u da al-khalqu ma'ana guda ne, to amma ka anna zar'a mukhtassun bi khalqi dhurriyya, sai ya zama tamfar idan aka ce ma Allah az-zari'u, ana nufin Allah Tabaraka wa ta'ala mahaliccin mutane da aljanu, kuma mai yaɗa halittar mutane da aljanu. In ka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi, mujallar na 10, shafi na 78, shi ma ya tabbatar da hakan, yana cewa zara Allahu al-khalqa yazra'uhum zar'an bi ma'ana khalaqahum, fa huwa zari'un wa minhu az-zurriyatu wa hiya naslu thaqalaini. Asali da larabci idan aka ce az-zurriya, ya taƙaita wato ga yaran mutane da kuma aljanu, sauran dabbobi ba a kiransu zurriya. Haka in ka dubi Lisanul Arab, mujallar na 6, shafi na 23, Ibn Manzur ya ce fi sifatillahi azza wa jalla azzari'u, daga cikin siffofin Allah mabuwayi mai ɗaukaka akwai azzari'u. Menene azzari'u? Wa huwa allazi zara'a al-khalqa. Idan aka ce zara'a al-khalqa, ma'anarta khalaqahum. Allah shine wanda ya halicci halittu gaba ɗayansu. To wannan kalma in ka dubi Alƙur'ani zaka ga ta fi ɗaukan ma'anar halitta gaba ɗayanta, ba wai halittar mutane da aljanu kaɗai ba. Idan aka ce ma Allah azzari'u a Alƙur'ani, yana ɗaukan ma'anar Allah mahalicci. Akwai misalai da dama da suka zo a cikin Alƙur'ani wanda zaka gane azzar'u ga Allah Tabaraka wa ta'ala ma'anarta alkhalq. Misali, a Suratul A'raf aya ta 179, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa laqad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal insi. Wa laqad zara'ana li jahannama, maimakon Allah ya ce wa laqad khalaqna li jahannama, ya ce zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal insi. Me yasa ba a kawo khalqu ba a nan? Saboda halittar mutane ne da ta aljanu. Halittar mutane da ta aljanu ta keɓanta da kalmar azzar'u. Saboda haka zuriyar mutane da aljanu su ake kira azzurriya, kamar yadda masana harshen larabci suka yi bayani yadda na gabatar a baya. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mutane da yawa, aljanu da yawa, Allah ya halicce su ne kawai don wutar jahannama. Allah ka saba mu ba ne. Nasallallahu salamata wal afiya. To amma Allah ya gaya mana siffarsu: lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata da ba sa fahimtar gaskiya da su. Alamar mutum mako masa jahannama, zaka ga yana da zuciya amma bai da fahimta, zuciyar ba ta da amfani. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idanu amma ba su iya ganin gaskiya da idanun. Walahum adhanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa amma ba su jin gaskiya da waɗannan kunnuwan. Sai ce ula'ika kal an'am, waɗannan tamfar dabbobi ne, bal hum abal, Allah ya ce sun fi ma dabbobi bacewa. Ya ce ula'ika humul gafiluna, waɗannan su ne gafalallu waɗanda sun rafkana ba sa ganin gaskiya ta wajen halittun Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka dubi tsarin rayuwa na kafirai, za ka ga a yau Babu waɗanda suke tsananta bincike game da halittun Allah kamar kafirai, kamar turawa. Sun fi tsananin bincike game da halittun Allah Tabaraka wa ta'ala. Ƙwari ne, tsuntsaye ne, dabbobi ne, suna nazari game da waɗannan halittu. Amma nazarin da suke yi bai sa su yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Kaga idanunsu ba na ganin gaskiya ba ne, zukatansu ba na tunanin gaskiya ba ne, kunnuwansu ba na jin gaskiya ba ne. Da'iman duk sa'ilin da suka ga wata halittar Allah sai su danganta ta ga wani abu daban ba Allah ba. Ga abubuwan mamaki suna gani ta tsarin halittar Allah, amma bai sa sun yi imani ba. Shi yasa Allah ya ce sun fi dabbobi bacewa. Allah ka tsare mu. A nan kaga Allah ya tabbatar mana azzar'u khalqul jinni wal insi. A suratul an'am aya ta 136 sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ja'alu lillahi mimma zara'a min al-harsi wal an'ami nasiban. Wato yana bayani game da al'adar larabawa. Larabawa a zamanin jahiliya sukan ware wasu dabbobi da hatsi idan sun yi noma, tunda sun yadda akwai Allah za su ce to wannan dabba ta Allah ce, wannan dabba ta gunki ne. Wato an ba mu Allah nashi, an ba mu gunki nashi. Za a ware in noma aka yi, wannan amfani da aka samu na Allah ne, wannan amfani da aka samu na gunki ne. To da Allah ke magana a nan, waye wanda ya ba su dabbobin, waye wanda ya ba su shukan da suke rabawa tsakanin Allah da gunki? Shine Allah ya ce wa ja'alu lillahi mimma zara'a, daga abin da Allah ne ya halitta sai ya zama kuma ana rabawa tsakanin shi da gunki. Faqalu hadha lillahi bi za'mihim wa hadha li shuraka'ina, fama kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah, wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'ihim sa'a ma yahkumun. Anan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya azzar'u halittar komai, ya zama min alharsi wal an'am. Idan ka dawo suratul Nahl aya ta 13, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma zara'a lakum fil ardi, wa ma zara'a lakum fil ardi. Kaga ba halittar mutane da aljanu ba ne. Ashe kowace halitta da take doron ƙasa mukhtalifan alwanuhu, launukansu daban-daban, kaman tsiro, kaman dabbobi. Sai ya ce inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yadhakkaru. A suratul mulki aya ta 24, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul huwa allazi zara'akum fil ardi, qul huwa allazi zara'akum fil ardi wa ilayhi tusharun. Allah shine wanda yake yada ku a doron ƙasa. Wa yake yada yawan mutane? Allah ne. Allah shi yake yada yawan mutane, amma kaga kafirai ba su gane ba. Saboda haka suke cewa ya kamata a daina haihuwa. Ai ba haihuwar bace. Idan Allah ya yi nufin hallaka mutane zai hallaka su. Babu ɗan adam da zai zo doron ƙasa sai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yaɗuwar halitta aikin Allah ne, wanda shine ma'anan azzari'u. Allah kaɗai yake yaɗa halitta, ba za ka iya ba kuma ba za ka iya hanawa ba. Saboda haka yasa sun daɗe suna ƙulla makirci amma ba su cin nasara. Ya za a yi a daina haihuwa? Abin da ya gagara. In Allah ya nufin ya dakatar da haihuwa, Allah zai dakatar. Shine ma'anan huwa allazi zara'akum fil ardi. Allah shine wanda yake yada halittar ku a doron ƙasa. Wajibi ne musulmi ya gaskanta wannan. Banda Allah babu mai iya yada halitta a doron ƙasa. Wa ilaihi tusharun, sannan kuma ga Allah ne ake tara ku. In ka dubi tafsirin Ibn Ashur, shine at-Tahrir wa Tanwir na suratul Mulk, da mujallar na 8 shafi na 94, ya ce ma'ana zara'a an sha'a shay'an wa kassarahu fa utlika ala al-inma'i li'anna insha'a shay'in taksirun wa inma'un. Kaga kenan idan aka ce ma Allah az-zari'u, to yana ɗaukan ma'ana guda biyu. Da farko ma'anar az-zari'u Allah mahaliccin mutane da aljanu. Na biyu az-zari'u Allah mai yaɗa halittu a doron ƙasa. Waɗannan siffofi sun dace ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ba da hujja da aya ta Alƙur'ani, sai mu koma hujjarsa ta sashin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu karanta.
Ya kawo hadisi na 57. Wa ruwiya an Abi Tayyahi, an ruwaito hadisi daga Abu Tayyahi, sunansa Yazid bin Humaidin al-Basri, Allah ya masa rahma. Yazid bin Humaidin al-Basri tabi'i ne. Qala, ya ce qala rajulun li Abdurrahman bin Khunais bin Khanbashin at-Tamimi. Wani mutum ya taɓa tambayar wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan sahabin shi ake kira Abdurrahman bin Khanbashin. Wato ya zo da kalmomi guda uku. Abdurrahman bin Khanbash at-Tamimi sahabi ne, kuma akan ce Abdurrahman bin Khanbashin, maimakon Khanbashin aka ce bin Khunaishin, bin Khunaisin, ya zo kuma da Khanbashin at-Tamimi lahu subha, yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya taɓa tambayan wannan sahabi Abdurrahman bin Khanbash koko bin Khunais, duk ana kiransa haka. Kaifa sana'a Rasulullah, yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata hina kadatu shayatin, a lokacin da aljanu suka kulla makirci gare shi. Shedanun aljanu su ne kafirai, inda duka ga an sa ash-shayatin ana nufin kafirai daga cikin aljanu. Wato an samu wani lokaci wanda aljanu suka haɗa kai yadda za su yi su hallaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun tabbata zuwa ga manzon Allah ta zuciyarsa ba zai yiwu ba saboda kariyar Allah da ya samu. To yanzu sai suka yi tunanin bari su zo ma annabi gaba da gaba su hallaka shi da ƙarfi. Faƙala, shi wannan sahabi ya ce, tahaddarati shayatin, sai ga aljanu suna ta gangarowa, tahaddarat gangarowa, min aljibali, daga kan duwatsu, wal audiya, da kwaruruka, yuriduna Rasulallah, wato suna nufin su iso ga annabi sallallahu alaihi wasallam su cutar da shi. Wa fihim shaytanun, a wani kalman ya ce wa minhum shaytanun ma'ahu shu'latun min nar. Daga cikinsu akwai wani aljani wanda yake riƙe da wato garwashi na wuta, yana riƙe da wato ainihin wuta a hannunsa. Yuridu an yuhriqa biha Rasulullah, yuridu an yuhriqa biha Rasulallah, yana nufin ya kona manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan wutan. Falamma ra'ahum Rasulullah, a lokacin da manzon Allah ya gansu, fazi'a minhum, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya razana, hankalinsa ya tashi. Wannan ba abin mamaki ba ne don an ce maka annabi ya razana, wanda Alkur'ani ya gaya mana hatta Annabi Musa alaihi salam a lokacin da ake gaban Fir'auna, lokacin da za a yi gasa tsakaninsa da matsafa, ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana wa aujasa minhum khifatan. Annabi Musa ya tsinkayi tsoro, wato ya razana saboda ganin abin da ya auku. Wannan baya nuna na ƙasa ga annabawan Allah, saboda asalin halittar su mutane ne. Idan mutum ya ga abin da zai tada hankali dole ya razana, tunda ba aljanu ba ne, ba mala'iku ba ne, yan adam ne. Fazi'a minhum, annabi sallallahu alaihi wasallam ya razana. Wa ja'ahu Jibrilu alaihi salam, sai ga mala'ika Jibril ya zo ga annabi. Wato nan take sai mala'ika Jibril ya sauko, nan take ya iso ga manzon Allah. Faƙala, yana zuwa sai ya ce, ya Muhammad ƙul, ya Muhammad ka faɗi wannan. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, ma aqulu, me zan faɗa? Ƙala, sai ya ce, ƙul, ka faɗi wannan addu'a da zan koya maka. A'udhu bi kalimatillahi tammati, ina neman tsari ta tawassuli da kalmomin Allah cikakku. Idan aka ce cikakku, alkhaliya min al'uyub, kalmomin Allah babu aibu a tare da su. Alwafiya fi dab'i ma yuta'awwazu bihi. Me yasa ake kiran kalmomin Allah cikakku? Saboda sun isa su baka kariya. Don haka duk sa'ilin da zaka nemi tsarin Allah da wannan, yana da kyau ka sa a tunaninka babu abin da zaka samu kariya ta hanyarsa Fiye da kalmar Allah. Shi yasa aka sa attammati, wato fi daf'i ma yuta'awwazu minhu. In dai aka karanta sunayen Allah cikakku, to Allah zai kawar da abin da ake neman tsari akai. Wanda in ka dubi sharhu Zarqani alal Muwatta, dan al-Imam Zarqani yayi fassara game da waɗannan kalmomi, kalimatullahi tammati, yana mujallar na 4, shafi na 340. Mala'ika Jibrilu ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka karanta wannan addu'a: a'udhu bi kalimatillahi tammati, ina neman tsari ta tawassuli da kalmomin Allah cikakku, allati la yujawizuhunna, waɗanda barrun wala fajirun, na kirki da na banza baya iya ƙetara su. Kalmomin Allah cikakku waɗanda mutumin kirki baya iya ƙetara su, mutumin banza ma baya iya ƙetara su. Sai ya ce min sharri ma khalaqa, game da sharrin abin da Allah ne ya halicce shi, wa zara'a wa bara'a. Kaga ya kawo kalmomin guda uku dan ya bambanta maka halittun kashi uku ne. Idan aka ce khalaqa, abin da Allah ya halitta ko menene. Amma idan aka ce zara'a, sharrin aljanu da mutane da Allah ya halitta. Idan aka ce bara'a fa, sharrin dabbobi da Allah ya halitta. So idan aka yi amfani da kalmar zara'a, ta shafi halittar mutum da aljani. Amma idan an kawo kalmar bara'a, ta shafi halittar dabbobi su kaɗai. Saboda haka ba a haɗa bara'a a danganta shi ga halittar mutane da aljanu, sai dai ga dabbobi kawai. Wato ina neman tsarin Allah game da sharrin halittu da Allah ya yi umuman. Sannan sai ya ce wa zara'a, da kuma mutane da aljanu da Allah ya halitta, wa bara'a, da kuma dabbobi da Allah ya halitta. Wa min sharri ma yanzilu minas sama'i, kuma ina neman tsarin Allah game da sharrin abin da ke sauka daga sama. Wa min sharri ma ya'ruju fiha, da kuma sharrin abin da ke hawa sama. Wa min sharri ma zara'a fil ardi, da kuma sharrin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta a cikin ƙasa. Wa min sharri wa ma yakhruju minha, da kuma abin da yake fitowa daga ƙasa. Wa min sharri fitanil laili wan nahar, kuma ina neman tsarin Allah game da sharrin fitintunun dare da yini. Wa min sharri kulli tariqin, ina neman tsarin Allah game da sharrin duk mai zuwa, shine at-tariqu al'ati, duk wanda ke iya zuwa, wanda zai iya tafiya gidanka, wanda ke iya bin hanya, ya turuqu. Wa min sharri kulli tariqin illa tariqan, wanda ana aka yi kuskure, illa tariqun, illa tariqun babu shi a hadisi, illa tariqan ya turuqu bi khairin, sai dai mai zuwa wanda ke zuwa da alkhairi, ya Rahman, ya Allah mai rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibrilu ya sauko musamman ya koya masa wannan addu'a lokacin da Annabi zai yaƙi tsakaninsa da aljanu. Don wannan yaƙi ne tsakanin manzon Allah da aljanu shi kaɗai, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga addu'an sai ta zama garkuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙala ya ce, fatafi'at naru shayatin, sai wutan shaiɗanun ta bishe. Kaga ya nuna shaiɗanun sun taho da wuta suna da yawa, amma wannan wutan duk sai ya bishe. Wa hazamahumullahu azza wa jalla, kuma Allah mabuwayi mai ɗaukaka sai ya tarwatsa su, wato Allah sai ya kore su gaba ɗayansu. Idan ka dubi Lisanul Arab a mujallar na 2 shafi na 47, ya yi magana akan kalmomi guda uku nan da mala'ika Jibril ya faɗe su a cikin addu'an nan: min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a. Idan aka ce bara'a, ya ce hadhihi lafza min al-ikhtisas bi khalqil hayawan. Wannan kalma ta bara'a ta tsaya ne ga halittar dabbobi su kadai. Wa ma laysa laha bi ghairihi min al-makhluqati wa qallama tusta'malu fi ghairi al-hayawan. Da Larabci ba a amfani da kalmar bara'a sai ga dabba kawai. Saboda haka zaka ji ana cewa bara'allahu nasmata, bara'allahu nasmata, Allah ya halicci dabba. Wa khalaqa Allahu samawati wal arda. Amma idan za a ce halittar sammai da ƙasa, ba a kawo bara'a, sai a kawo khalaqa.
Idan za a yi magana akan halittar mutane da aljanu fa, sai a kawo zara'a. So da Larabci ana bambanta halittar mutane da aljanu ita ce zara'a, halittar dabbobi ita ce bara'a, halittar sammai da ƙasa, halittu waɗanda ba su da rayuka, su ake kawo kalmar khalaqa. Duk da cewar Alƙur'ani ya nuna mana cewar waɗannan kalmomin duka aka, Alƙur'ani ya nuna cewa kalmar zara'a takan shafi kowace halitta ta Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan hadisin ya zo a littafin al-Musnad na al-Imam Ahmad, yana mujallada 3, shafi na 419. Amma a riwayar da ta zo ta al-Imam Ahmad na wannan labarin, labarin gangamin da aljanu suka yi saboda su cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Tayyahi, shi wannan tabi'i da ya kawo hadisin nan, shi da kansa ne ya yi tambaya ga wannan sahabi Abdurrahman bin Khambashin. Shi da kansa ne ya tambaya, amma in ka dubi hadisin da muka karanta, ya ce wani mutum ya tambayi Abdurrahman bin Khambash, ya ɓoye sunan shi. Amma a riwaya ta al-Imam Ahmad ya tabbatar da shi ne ya yi wannan tambaya. Ya ce, qultu li Abdurrahman bin Khambash tamimi, na tambayi Abdurrahman bin Khambash, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa kana kabiran, wato tsohon mutum ne, ya kasance mai yawan shekaru. Lokacin da ya mar tambaya sai ya ce masa, a darakta Rasulallah? Ya ce, shin ka riski manzon Allah, ka taba zama da shi? Ƙala, sai ya ce, na'am, ƙwarai kuwa na riski manzon Allah. Qultu, sai na ce mar, kaifa sana'a Rasulullah lailata kadatu shayatin? Yaya manzon Allah ya yi a wannan dare da aljanu suka yi gangami don su cutar da shi? Faƙala, sai Abdurrahman bin Khambash ya ce, inna shayatin tahaddarat tilka laila ala rasulillah. Kaga abin ya auku ne da daddare. An samu wani dare aljanu suka haɗa kai suka gangaro ga Annabi sallallahu alaihi wasallam min al-audiyati wa shi'abi, wanda babu wannan kalmar a wannan riwaya. Sun fito duk wani kwari, duk wani kwari, duk wani matsatsin dutse na Makka, sai ga sunan suna tahowa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fihim shaytanun biyadihi shu'latu narin. Daga cikinsu akwai wani aljani wanda ya zama a hannunsa akwai yula ta wuta. Yuridu an yuhrika biha wajha rasulillah, yana so shi niyyarsa ita ce ya ƙona fuskar manzon Allah kawai, ya ƙona fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa habata ilaihi Jibrilu alaihi salam, nan take sai mala'ika Jibrilu ya sauko daga sama ga manzon Allah. Faƙala, sai ce, ya Muhammad, ƙul, ya kai Muhammad, ka faɗi wannan addu'a. Sai Annabi ya ce, ma aqulu, wace addu'a zan faɗa? Ƙala, sai ya ce, ƙul, ka ce, a'udhu bi kalimatillahi tammati, maimakon tammati, dan a nan ya taho da jam'u, amma a riwaya ta al-Imam Ahmad ya zo da al-mufrad. Bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha. Kala, ya ce to bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi addu'an nan kamar yadda mala'ika Jibril ya koya masa, fatafi naruhum, sai wannan wutan sai ya bishe. Wa hazamahum Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma Allah Maɗaukaki ya tarwatsa su. Hadisin ya zo a littafai kamar littafin al-Imam Abu Ya'la, yana Kitabul Musannaf na Ibn Abi Shayba, yana Al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani. Kuma wannan labari isnadin sa yana da kyau, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 74, yana Silsilatu Sahiha hadisi na 2995. Wannan labarin ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abin da ka ji an faɗa ya faru da shi. Wato an taɓa samun lokaci da aljanu suka yi wani gangami, suka haɗa kai su ga cewar sun cuci manzon Allah, sun cutar da shi, sun hallaka shi. To bai taho ta riwayar Abdurrahman bin Khambash shi kaɗai ba, akwai riwayar Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Shi ma Abdullahi bin Mas'ud ya ba da labari mai kamar haka. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, kuntu ma'an nabiyyi, na kasance ina tare da Annabi, lailata surrifa ilaihi nafaru min aljinni, Daren da aka samu ƙungun aljanu sun karkato zuwa ga manzon Allah. Wannan ƙungu na aljanu sun taho ne don su cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ina tare da manzon Allah a wannan dare. Fa'ata rajulun min aljinni bi shu'latin min narin ila rasulillah. Sai ga wani wanda ya fara isowa ga Annabi daga cikin waɗannan aljanu, yana riƙe da wuta, ya doshi fuskar manzon Allah zai ƙona. Sai ga Jibril ya zo, ya Muhammad, ala u'allimuka kalimatin? Wannan riwaya ta Abdullahi bin Mas'ud kenan. Yace ya Muhammad, kana so in koya maka wasu kalmomi? Iza qultahunna, in ka faɗi kalmomin nan, tufi'at shu'latahu, wannan wutan nashi zai ɓace. Da ka faɗa Allah zai kashe wannan wutan. Wan kabba liman khairihi, kuma kana faɗa wannan aljanin zai faɗi ya kife. Da ka karanta addu'an kawai wutar za ta ɓace, aljanin kuma zai kife. Shine sai mala'ika Jibril ya ce masa, kul, ka ce a'udhu bi wajhi Allahil karim. Kaga wannan addu'a ta zo da ƙarin lafazi, a'udhu bi wajhi Allahil karim wa kalimatihi tammati. Ina neman tsari wato ta alfarmar fuskar Allah mai karimci da kuma kalmominsa cikakku, allati la yujawizuhunna barrun wala fajir. Kalmomin Allah waɗanda na kirki da na banza baya iya ƙetara su. Min sharri ma yanzulu minas sama'i, game da sharrin abin da ke saukowa daga sama, wa ma ya'ruju fiha, da sharrin abin da ke hawa sama, wa min sharri ma zara'a, da sharrin mutum da aljani wanda Allah ya halitta, wa bara'a, da kuma dabba da Allah ya halitta fil ardi a doron ƙasa, wa ma ya kharuju minha, da sharrin abin da ke fitowa daga cikin ƙasa, wa min sharri fitanin laili wan nahari, ina neman tsari game da sharrin fitintunun dare da yini, wa min sharri tawariqil laili, da kuma sharrin masu tahowa a cikin dare, wan nahari, da masu tahowa a cikin yini, illa tariqan yatruqu bi khairin, sai dai mai tahowa wanda yake tahowa da alkhairi, ya Rahman, ya mai rahama. Wannan shine lafazin hadisin Abdullah bin Mas'ud, kuma hadisinsa yana al-Mu'jamu Sagir na al-Imam Tabarani wa huwa sahihun. Hadisin Abdullah bin Mas'ud ya inganta kamar yadda ya zo cikin Safar Sa'ada na al-Imam al-Fairuz Abadi, wanda yana shafi na 309. Don haka waɗannan addu'o'i da muka karanta, da addu'ar da ta zo ta hadisin Abdurrahman bin Khambash, da kuma addu'ar da ta zo ta hadisin Abdullahi bin Mas'ud, wanda duk sun tabbatar da wannan abin ya auku a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya samar da bayanai kafin mu tsallaka mu karanta wani sunan na Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana buƙatan mu yi sharhi akan abubuwa guda biyu, matsaloli guda biyu game da waɗannan wato abin da muka karanta. Abu na farko wanda ya kamata mu sani game da wannan hadisi da muka karanta, wato shine makircin aljani yana da yawa. Makircin aljani yana da yawa. Don haka yasa malamai sun mana matashiya a kai. Kamar misali Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na farko, shafi na 170, ya ce fa inna shayatin kanat ta'ridu lil anbiya'i fi hayatihim. Hatta annabawan Allah aljanu ba su ƙyale su ba. Aljanu sun yi ƙoƙarin su bijiro ma annabawa, wa turidu an tu'ziyahum wa tufsida ibadatihim. Suna so su cutar da annabawa, suna son su ɓata ibadar annabawa, wato hatta annabawa. Don haka shedan, wato shedan yana da ƙarfin hali, duk da cewar ya san ba zai iya nasara akan manzannin Allah ba, amma wannan bai hana shedan ya gwada ƙoƙarin ya ɓatar da annabawa ko kuwa ya cutar da su ba, wanda Alƙur'ani ya tabbatar mana da wannan. Misali a Suratu Sad aya ta 41, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wadhkur abdana Ayyuba iz nada rabbahu anni massaniya shaytanu bi nusbin wa azab. Allah ya ce ka ba da labarin bawanmu Annabi Ayyuba alaihi salam a cikin Alƙur'ani. Ka ba da labarin Annabi Ayyub, annabin Allah, manzon Allah.
Izna da rabbahu, sai gashi yana roƙon Allah, anni massaniya shaytanu bi nusbin wa azab. Ya Allah, shaiɗan fa ya iya taɓa ni. Idan aka ce nusbin, yana ɗaukan ma'anar at-ta'abu wal mashaqqa wal azabu wal alam. Wato shaiɗan ya taɓa ni ya sa min ciwo, shaiɗan ya taɓa ni ya sa min wahala, shaiɗan ya taɓa ni ya sa min azaba. Annabin Allah yake roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Su kaga kenan annabawa su kansu wato ba su tsira ba game da ƙoƙarin shaiɗan ya ga cewa ya cutar da su. Wannan yana gwada maka babu wata daraja da za ka kai ta walitaka ko ta riko da addini wanda shaiɗan zai ga cewar kafi ƙarfinsa, babu wannan daraja. Idan shaiɗan zai tunkari annabin Allah, to kaifa? Don haka mutum ya daina ma sake jiki da cewa ya tsira. Kullum ka yi riko da garkuwa, ka sani shaiɗan yana nan ɗana tarko yake bayan tarko, ya ga cewa sai ya hallaka ka, duk imaninka, duk ƙarfin karatunka, duk darajar iliminka. Sai dai kawai kariyan Allah. Allah Maɗaukaki ya mana tsari. Wanda shine abin da Allah yake mana ishara da shi, ya ce wazkur abdana, abdana, wanda duk wanda ka ji Allah ya siffanta shi da al'abdu, to ya samu siffa mafi daraja a cikin Alƙur'ani. Allah ya kira Annabi Ayyuba da cewa bawanmu, kaga ya tabbata mai bautar Allah, dan ba kowa yake samu wannan siffa ba. Allah ya ce ka ba da labarin bawanmu Annabi Ayyuba, ga abin da ya faɗa. Me hikimar da ta sa Allah ya sanya wannan a cikin Alƙur'ani? Saboda ya sanar da mu manyan bayan Allah sun yi gwagwarmaya da shaiɗan. Idan muna karanta wannan, to za mu gane cewa fa muna cikin haɗari. Kullum ya zamanto muna hattara, muna riko da addu'a da kuma ƙoƙarin tsira wato daga sharrin shaiɗan da kuma mabiyansa waɗanda su ne aljanu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم آت محمدا الوسيلة والفضيلة Alhamdulillah. Baya ga cewar Annabi Ayyub alaihi salam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarinsa, lalle ya kai ƙararsa wajen Allah subhanahu wa ta'ala, anni massaniya shaitanu bi nusbin wa azab. To hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi kansa shaidanun ba su bashi ba. Kaga wannan hadisin da muka karanta, hadisin Abdurrahman bin Khambash da hadisin Abdullah bin Mas'ud, sun tabbatar hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam shaidanu sun yi ƙoƙarin cutar da shi. Kuma akwai labarai da aka samu wanda sun kai kamar guda bakwai. Waɗannan labarai duka sun inganta. Na biyu, wanda hadisin yana Sahihul Bukhari, yana kitabu tafsirul Qur'an, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Abu Huraira yana cikin waɗanda suka ba da labari, yana cewa inna ifritan minal jinni tafallata alayya albariha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa gaya masahabbai wani kangararren aljani ya nemi wato ya cutar da ni a daren jiya, ya taho li ya qata alayya salati, saboda ya ga cewar ya katse min sallar da nike. Fa amkanani Allahu minhu, sai Allah ya bani dama na samu nasara akan wannan aljani, na ɗaure shi, na riƙe shi. Wa aradtu an arbitahu ila sariyatin min sawaril masjid. Yace na so, Annabi ya ce da na yi nufin in ɗaura aljanin nan a dirkakin masallaci, hatta tusbihu wa tanzuru ilaihi kullukum, sai gari ya waye kowane musulmi ya zo ya ga wannan kangararren aljani wanda ya nemi katse sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Annabi ya ce fa zakartu qawla akhi Sulaiman, sai na tuna addu'ar da ɗan uwana Annabi Sulaiman yayi a suratu Sad aya ta 35, don Annabi Sulaiman ya roki Allah ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ya Allah ka bani mulkin da wani ba zai samu irin shi ba a bayana. Kaga Allah ya ba mu Annabi Suleiman mulkin mutane da aljanu. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya ɗaure aljani da safe mutane suka zo suka gani, kaga shi ma Annabi ya samu wannan mulki. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana abwabul amali fi salati. Wata riwaya yana cewa inna shaytana arada li fa shadda alayya, wani shaidan ya bijiro min, wani shaidani ya bijiro min, ya tsananta gare ni, li yaqta as-salata alayya, don ya katse min sallah. Fa amkanani Allahu minhu, sai Allah ya bani dama na yi nasara akan shi. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu jawazi la'ani shaitan asna as-salati. Ga hadisin Abu Huraira muttafaqun alai, ya tabbata cewa aljani ya taho, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah cikin dare. Don a wannan riwaya ta gwada cewar Annabi cikin dare yake sallah shi kadai, yana gaya masa habbai labari, yana sallah shi kadai, wani shaidani ya zo akan zai ratsa ta gaban shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nasara akan wannan aljanin. Na biyu, na uku shine hadisin Jabir bin Samura, shi kuma ya ce sallaina ma'a rasulillahi salatan maktuba, mun taɓa sallar farilla tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa damma yadahu fi salati, sai muka ga manzon Allah ya damƙe hannunsa a cikin sallah din. Falamma qada salata, lokacin da Annabi ya gama sallah sai muka mar tambaya, ya Rasulullah, ahdasa fi salati shay'un, an samu ƙari ne a siffar sallah? Saboda a lokacin duk abin da sahabbai suka ga Annabi yayi yana cikin sallah za su ɗauka kaman ƙari aka samu. Sai manzon Allah ya ce la, babu wani ƙari da aka samu. Abin da ya faru kuka ga na damƙe hannuna, illa anna shaytana arada an yamurra baina yadai, shaiɗan yayi ƙoƙarin ya wuce ta gabana, fa khanaqtuhu, sai na makure shi, hatta wajadtu barda lisanihi ala yadai, sai da na samu sanyin wato harshensa akan hannuna. Wato Annabi ya makura wannan aljanin har sai da harshensa ya fito, wanda wannan ya gwada cewar aljanu suna da harshe. Harshensa sai da ya fito, harshensa yana da sanyi. Manzon Allah ya ce ji sanyin harshen akan hannunsa. Sai Annabi ya ce waimullah laula ma sabaqani ilaihi akhi Sulaiman, in ba don Annabi Sulaiman ya riga ya yi addu'a ba, Lanita ila sariyatin min sawaril masjid hatta yatifa bihi wildanu ahli Madina. Kaga wannan ya faru ne annabi yana sallah, kamar yadda Jabir ya ce sallaina ma'a rasulillah. Wannan sallar jam'i ce, wanda labarin ya gwada saɓanin na Abu Huraira ne. Wancan na Abu Huraira labarinsa ya gwada annabi yana sallah ne shi kadai, dan ya ce inna ifrita min aljinni tafallata alayya albarihata, yana gaya masa abai. Amma wannan Jabir bin Samura ya ce suna sallah tare da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faru, wanda ya gwada aljani ya yi ƙoƙarin ya sake zuwa ya wuce ta gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya hana. Hadisin Jabir bin Samura shi ma ya inganta, yana silsilatu sahiha, hadisi na 3251. Mutum na huɗu shine Abu Darda'i, Allah ya kara masa yarda. Ya ce ƙama Rasulullahi yusalli, wani lokaci manzon Allah ya miƙe yana sallah, fasami inahu, sai muka ji annabi yana cewa a'uzu billahi minka, ina neman tsarin Allah game da kai. Can sai muka ji annabi ya ce al'anuka bi la'anatillahi, ina tsine maka da tsinuwar Allah. Sai da annabi ya faɗi haka salasan sau uku. Summa ahwa biyadihi, sai muka ga annabi ya kai hannu ta gabansa, ka annahu ya tanawalu shay'an, kaman zai kama wani abu. Falamma faraga min salati, kaga wannan ya gwada a gaban sahabbai abin ya faru. Lokacin da annabi ya gama sallah, sahabbai suka ce ya rasulullah, qad sami'naka taqulu fi salati, mun ji kana faɗin wani abu a sallah, lam nasma'aka taquluhu qabla zalik, ba mu taɓa jin ka faɗi irin wannan ba kafin wannan lokaci. Me ya faru? Wa ra'aynaka tubsitu yadaka, mun ga ka miƙa hannu kamar zaka damƙi wani abu. Sai manzon Allah ya ce inna aduwallahi iblisa. Kaga ya gwada cewa iblis da kansa, shugaban aljanu, shugaban shedanu, yayi ƙoƙarin zuwa ya batar da shugaban muminai, shine manzon Allah. Wato iblis ya daɗe yana ƙoƙarin ya cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya turo kangararren aljani, ya turo waɗannan ƙungiya na aljanu, abin da ya gagara, ranan iblis da kansa ya taho ga manzon Allah. Ja'a bi shihabin min narin liyaj'alahu fi wajhi, ya zo da wuta yana ƙoƙarin ya zuba ma fuskata, shine kuka ji ina cewa a'udhu billahi minka, a'udhu billahi minka, falam yasta'khir. Amma duk wannan addu'an da nake shedan bai ja ba, ya dage. Sai da na faɗa sau uku, shine sai kuka ji na koma ina cewa la'anaka Allahu bi la'anatihi tammati, Allah ya tsine maka da tsinuwarsa cikakkiya. Nan ma sau uku, falam yasta'khir, wannan bai sa iblis ya ja baya ba. Ya ce to tun da na yi addu'a bai yiwu ba, na tsine maka ma ba ta yiwu, manzon Allah sai ya miƙa hannu. Sun ba arattu an akhudhahu, sai na yi yunƙurin in kama shi. Falaula da'awatu akhina Suleiman, in ba dan addu'ar dan uwan annabi Suleiman alaihi salamu ba, la asbaha marbutan yal'abu bihi wildanu ahli Madina. Manzon Allah ya ce da na daure shi saboda kaskanci, gobe da safe za ku ga yaran gari na wasa da shi, wanda shi yake gwada muku darajar manzon Allah. Manzon Allah ya ce wato ikon da Allah ya bashi akan Iblis, manzon Allah da zai ɗaura Iblis shi kansa sai an wayi gari yaran musulmai na wasa da shi. Faman istata'a minkum Allah ya hula bainahu wa bainal qiblati ahadun falyaf'al. Shine a ƙarshe sai manzon Allah ya ce to duk wanda zai iya hana wani abu ya ratsa ta gabansa a lokacin da yake sallah yayi ƙoƙarin hanawa. Wanda wannan ya nuna cewar kana sallah wani ya ratsa ta gabanka, ba shakka akwai aibu. Aibun yana rage darajar sallar. In ba don haka ba da annabi ya ƙyale iblis ya gitta ta gaban shi, amma manzon Allah ya hana. To wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu jawazu la'ani shaitan fi asna'i salati. A hakan al-Imam Muslim yayi babi akai, wato babu laifi don mutum ya la'anci shaitan a cikin sallah, wannan la'antar din ba ta bata sallar. Wa ta'awuzu minhu wa jawaz al-amal al-qalil fi salati. Kuma babu laifi don mutum ya aikata wani ƙaramin aiki alhali yana cikin sallah. Kaga annabi ya miƙa hannu ta gabansa kamar zai damƙi wani abu yana sallah, amma sallar bata ɓaci ba. Sannan kuma annabi bai yi sujudu sahawi ba. Yana nuna cewa dan ka ɗan yi wani ƙaramin aiki a cikin sallah, sallar ka ba ta ɓaci. Bare ma akwai hadisin da yake tafe Wanda yake nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam wato faɗan da ya yi da Iblis ya fi hakan. Mutum na biyar shine Abu Sa'idin al-Khudri, shi ma ya ba da labari anna Rasulullahi qama fa salla salata subhi. Abu Sa'idin al-Khudri ya ce manzon Allah ya yi sallar asuba wa huwa khalfahu, shi Abu Sa'id yana bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faltabasat alaihi alqira'a, sai karatu ya rikice wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faltabasat alaihi alqira'a falamma faraga min salatihi, lokacin da Annabi ya gama sallah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu: laura aitumuni wa Iblis, ina ma kun ganni da Iblis gwagwarmayar da muke. Fa ahawaitu biyadi, na miƙa hannuna, fama ziltu akhnuquhu, da na iya cafke shi ban gushe ba ina makura wuyarsa, hatta wajattu barda lu'abihi, sai da na ji wato yawunsa ya sauka baina isba'ayya hataini. Manzon Allah ya nuna yatsunsa, al-ibham wallati taliha, wato da ainihin babban yatsa da wanda ke bi. Manzon Allah ya ce sai da yawun shedan ya sauka a tsakanin yatsunsa saboda tsananin makurar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma Iblis. Shine ya ce walaula da'awatu akhi Sulaiman la asbaha marbutan bi sariyatin min sawari masjid yatala'abu bihi subyanul Madina. In ba dan addu'ar Annabi Sulaiman ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da an wayi gari yara suna wasa da shi daga cikin yaran Madina. Wannan hadisin yana al-Musnad da kuma Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisin 696. Sannan mutum na shida wato ita ce Aisha matar manzon Allah. Wato hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, shi yake nuna cewar faɗan da Annabi ya yi da Iblis ba makure shi kaɗai ya yi ba. Aisha ta ce inna nabiya sallallahu alaihi wasallam kana yusalli, Annabi yana sallah, fa atahu shaitan, sai ga shaitan ya zo, fa akhadahu, manzo Allah ya kama shi, fa sara'ahu, sai ya kada shi. Kaga Annabi yana sallah amma ya kada shaitan, fa khanaqahu, ya makure shi. Wanda wannan shi yasa al-Imam Muslim yayi babi akai. Yanzu misali kamar akwai waɗanda in suna sallah za su aje waya a gabansu, waya sai ta kama ƙara, sai ya ƙi sunkuyawa. Da dai sunkuya ya kashe wayar ba laifi ba ne. Shi ne abin da al'imamu Muslim yake mana ishara da shi. Ya ce don kayi wani aiki a sallah wanda larura ta sa a yi, wannan sallar taka ba ta ɓaci. Kamar yadda manzon Allah har ya kai ga kada shedan, kaga ya sunkuya kuma aka ci gaba da sallar, wanda sallar ba ta ɓaci ba kuma ba a yi sujudu sahwi ba. Shine manzon Allah ya ce hatta wajadtu barda lisanihi ala yadi, sai da na ji sanyin harshen Iblis akan hannuna. A riwaya ta Aisha wanda yana Sunanun Nasa'i. Sannan mutum na bakwai wato shine Abu Umama al-Bahili. Shi Abu Umama al-Bahili ya ba da labarin Khalid bin Walid, wato abin da ya faru ga Khalid, kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar mana shedan ya yi ƙoƙarin ya cutar da annabawa, ga kuma hadisai da muka karanta. To haka ma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam shedan bai basu ba, ya yi ta ƙoƙarin ya ga ya cutar da su. Shi Khalid yana miyagun mafarkai idan ya kwanta. Idan ya kwanta bacci sai ya ta mafarki mara kyau. Saboda haka sai ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ji Abu Umama al-Bahili ya gaya ma Annabi an ahawila yaraha bil layl, yana razana idan dare yayi, yana samun firgita. Halat bainahu wa baina salatin layl, razanar hatta kai ga Khalid baya iya tashi yayi sallah cikin dare. Yace kuntu afsa'u bil layli ya Rasulullahi, nakan samu firgita, nakan samu razana cikin dare. Wannan firgitan kaga ba ma bacci kawai ba, wato Khalid abin ya masa tsanani ta inda ta kai ga inda dare yayi to Khalid yana shiga cikin damuwa. Fa akhudhu sayfi, sai in ɗauki takobi, fala alqa shay'an illa darabtuhu bi sayfi, duk abin da na gani sai in kai mai sara, in ji Khalid yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce masa ya Khalid bin al-Walid, ya Khalid ibn al-Walid, ala u'allimuka kalimatin, kana so in koya maka wasu kalmomi, taquluhunna, in ka faɗe su, La taquluhunna salasa marratin, ba za ka yi addu'an nan sau uku ba hatta yuzhiba Allahu zalika anka, face Allah zai raba ka da wannan abin. Annabi ya koya ma Khalid, ya ce masa ga addu'a zan koya ma, ba za ka yi addu'an nan sau uku ba face Allah ya raba ka da shi. Akwai riwaya da ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ce ala u'allimuka kalimatin allamani ruhul aminu. Lokacin da Khalid ya kawo ƙarar damuwarsa ga Annabi, sai manzon Allah ya ce kana so in koya maka wasu kalmomi waɗanda ar-ruhul aminu ya koya min? Shine mala'ika Jibrilu. Kaga addu'an tana da ƙarfi, kuma yana mayar da mu ne ga wancan addu'a da muka karanta a cikin littafi, shine addu'an da Abdurrahman bin Khambash da kuma Abdullah bin Mas'ud suka ba da labari, mala'ika Jibril ya koya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi ya tambayi Khalid, ƙala sai Khalid ya ce bala ya Rasulallah bi abi anta wa ummi. Khalid ya ce ina so ka koya min, fa inna ma shakautu hadha ilaika, ai abin da yasa na kawo ƙarar damuwa ta gare ka ya Rasulallah, raja'a haza minka, dama fata na ita ce ka koya min addu'an da zan rabu da wannan fitina. Wato ya samu razana ƙwarai Khalid a rayuwarsa, kaga jarumi ne, amma ga irin abin da shedan ya masa, saboda shedan ya ga nasarar da musulunci ya samu ta hanyar Khalid. Yana daga cikin dakaru, yana daga cikin wato sahabban manzon Allah waɗanda addinin musulunci ya amfana da rayuwarsu, saboda ya jagoranci kai musulunci sassan duniya daban-daban. To kaga shaidan zai yi ƙoƙarin ya ga ya cutar da wannan mutumin saboda musuluncin ya ci baya. Saboda haka sai ya jefa ma Khalid tsoro, ya zama tsoron mai tsanani. In duhu ya yi, Khalid bai iya ma tafiya sai da takobi ya ta sara saboda tsananin razana da firgita da ya same shi. Shine sai manzon Allah ya ce to bari in koya ma addu'ar da mala'ika ya koya min. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kul, ka riƙa cewa a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Kaga wannan ayar alqur'ani ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya koyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa mala'ika Jibrilu ya koya wa manzon Allah. Wannan riwaya guda kenan ta addu'ar da Annabi ya koya ma Khalid. Ya ce ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Ka riƙa cewa ina neman tsari ta tawassuli da kalmomin Allah cikakku game da fushin Allah Tabaraka wa ta'ala da uƙubar Allah, saboda idan Allah yana fushi da kai, ko da babu aljani ka shiga fitina. Saboda haka neman tsari game da fushin Allah wato abin da ya kamata ne ga musulmi. Tana yiwuwa abin da ke samun ka a rayuwarka ba aljani ba ne, ba sihiri ba ne, fushi ne Allah ya yi da kai sai kai ta gamuwa da bala'i. Allah ka tsare mu. Saboda haka kaga addu'an nan ta taimaka ta wannan gefe. Sannan tana yiwuwa uquba ce ta Allah, ba wani ne ya maka sihiri ba. Abin da ke samun ka mara kyau a rayuwa uquba ce saboda ka taka wata dokar Allah, sai Allah yake ma uquba. Wannan uqubar da Allah yake maka daga duniya rahama ce, saboda idan Allah ya yi ma musulmi uquba a duniya to ba a sake wannan uqubar gare shi a ranar tashin kiyama, yana zama kafara ga rayuwar shi. To amma kuma ita kanta uqubar ba daɗi gare ta ba, saboda tana iya raunana imaninka. Saboda haka ita ma kaga idan kai wannan addu'a ka samu garkuwa game da uqubar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan wa min sharri ibadihi, sharrin bayin Allah. Abin da ya same ka tana yiwa sharrin wani ɗan adam ne ko kuma sharrin wani aljani. Mutum yana iya jifanka, sannan shaidani shi ma yana iya cutar da kai. To idan ka yi addu'an nan ka samu kariya daga sharrin mutum da kuma aljani. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa min hamazati shayatin, da kuma zunɗan shaidanu, saboda shaidan yana iya zunɗe a zuciyar ɗan adam, ya riƙa raɗa maka wasu abubuwa a zuciyarka. Akwai waɗanda sun samu jarabta na waswasi, ka ji shaidan yana sa musu miyagun tunani, Wanda kai ka sani abin nan da ke faruwa da kai ba kai ba ne. Mutum da yawa za ka ga shaidan ya yi ƙoƙarin riƙe zuciyarsa, a zuciyarsa yana zagin Allah ko yana zagin manzon Allah, amma baya jin daɗi, yana ƙoƙarin rabuwa da wannan abin. Wannan zunɗen shaidan kenan. Saboda haka duk mutumin da ke da wannan sharri na wasuwasi, idan ya riƙe wannan addu'a ta Khalid wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa, Allah zai raba shi da shi. A'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Sai riwaya ta biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mar addu'ar da mala'ika Jibrilu ya koya masa a lokacin da aljanu suka yi gangami don su cutar da manzon Allah. Annabi ya koya ma Khalid wannan addu'a, ya ce, ka ce, a'udhu bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma nazala minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa min sharri fitanil laili wan nahari wa min kulli tariqin illa tariqun, a wannan lafazi ya turuqu bi khairin ya Rahman. To Aisha take ba da labari, dama kafin Annabi ya koya ma Khalid sai da ya gaya mar, idan na koya maka wannan addu'a ba za ka yi sau uku ba face Allah ya raba ka da damuwarka, saboda ƙarfin wannan addu'a. Allah ka samu iya riƙewa. Aisha ta ce, falam albath illa layaliya yasira, ‘yan dare kaɗan aka samu, hatta ja a Khalid bin Walid, sai ga Khalid ya zo gidan manzon Allah. Da Khalid ya zo sai ya ce, ya Rasulallah, bi abi anta wa ummi, wallazi ba'asaka bil haqqi, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, ma atmamtul kalimati allati allamtani salasa marratin, waɗannan addu'o'i da ka koya min ban yi su sau uku ba, hatta azhaballahu anni ma kuntu ajidu. Duk abin da nake samu sai zama Allah ya kawo da shi, na samu sauƙi. Ya ce wa ma ubali law dakhaltu ala asadin fi habsatihi bilailin. Khalid ya ce a yanzu a yanda nake jin kaina, inda za a ɗaure zaki a ɗaki a cire fitila, ya ce wallahi zan shiga. So kaga addu'a ta yi amfani. Khalid ya ce ban damu ba a ce na kutsa ɗaki mai duhu da zaki wanda babu fitila a ciki, saboda ƙarfin halin da ya samu a zuciyarsa. Hadisin yana al-Mu'jamul Awsat na al-Imam Tabarani da al-Mu'jamul Kabir, kuma yana silsilatu sahiha hadisi na 2738. Dalilin wannan addu'a yasa al-Imam al-Mubarakfuri mai littafin wato Tuhfatul Ahwazi, in ka dubi Tuhfatul Ahwazi mujallal 9 shafin 404, saboda cewar Annabi min hamazati shayatin, sai ya ce idza da'a bi hadha du'a, idan mutum yayi wannan addu'a to duk wata cuta ta zuciya wanda take iya samun musulmi, wannan cutar Allah yana raba mutum da ita. Wa fihi dalilun ala anna al-faza'a innama huwa min ash-shaytan. Sai ya ce kuma wannan hadisi ya nuna cewa idan mutum ya ji yana da tsananin tsoro to yana daga makircin shaidan. Saboda kaga ai lokacin da Khalid ya yi addu'an sai Allah ya raba shi da wannan tsoron gaba ɗaya, yana ganin wato babu abin da ba zai iya tunkararsa ba. Haka ya zo a littafai da suka sharhin hadisi kamar Aunul Ma'bud, kamar Tanwirul Hawalik a juz'i na 3 shafin 119, kamar Sharhu Zarqani alal Muwatta mujallad na 4 shafi na 340. A nan Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa mujallad na farko shafin 171 ya kawo misalai da ire-iren waɗannan abubuwa da suka auku. Sai ya ce fa'iza kanati shayatinu ta'til anbiya, idan shaidanu za su iya tinkarar annabawan Allah alaihimus salatu wassalam, litu'ziyahum wa tufsida ibadatahum, saboda su cutar da annabawa, saboda su katse sallar annabawa, fa yadfa'uhum Allah ta'ala bima yu'ayyidu bihi al-anbiya min ad-du'a wa dhikri wal ibada. In ka duba babu wani sirri game da tarihin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shaidanu sun yi ƙoƙarin cutar da shi Manzon Allah sai ya karantar da mu addu'ar da mala'ika Jibrilu ya koya masa. Kaga annabi bai ɓoye komi ba. Saboda haka wannan zikiri, wannan addu'ar da annabawa suka riƙe, wa min al-jihadi bil yadi, hatta kai ga annabi yayi ƙoƙarin amfani da hannunsa ma saboda ya ga cewar ya kawar da sharri da ke ƙoƙarin cutar da shi. Sai ce fa kaifa biman dunal anbiya, idan aljanu za su iya ƙoƙarin cutar da annabawa, to wanda ke ƙasa da annabawa shi kuma fa, kaga suna ganin sa kawai garaɓasa. Saboda haka yasa kar mutum ya saki jiki da cewar ya tsira daga makircin shaidan. Fannabiyu kama a shayatin al-insi wal jin bima ayyadahu Allah ta'ala min anwa'il ulumi wal a'mal. Idan ka dubi rayuwar manzon Allah, da mai annabi ya iya nasara akan miyagun aljanu, shaidanu da suka yi ƙoƙarin cutar da shi, mai annabi ya riƙe. Kaga in kana son manzon Allah, ka tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da tsira, za ka gane cewa ga abin da annabi ya riƙe, Allah ya kare shi daga makircin waɗannan shaidanu. Sai ce inda ma za ka duba aksaru a hadisin nabi fi salati wal jihadi, akasari hadisai da suka fi yawa, da za ka tara hadisai, in ji Ibn Taimiyya, hadisi daban-daban ingantattu game da rayuwar manzon Allah, da ka samu hadisin da ya fi yawa yana gefen sallah da jihadi. Gefen sallah da jihadi. Ashe idan mutum sallarsa ta yi kyau, idan mutum ya kiyaye zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah zai raba shi da makirci kowane iri, ko da ko makircin nan na Iblis ne. Don haka ya ce faman kana muttabi'an lil anbiya, duk wanda ya bi tafarkin annabawa, nasarahu Allah subhanahu bima nasara bihi al anbiya, Allah zai ba shi taimako irin wanda Allah ya ba ma annabawa ɗin. Wa amma man ibtada adinan lam yashra'uhu, amma mutumin da ya bi wani addini wanda su annabawa ba su zo da shi ba, fataraka ma amaru bihi min ibadatillahi wahdahu, sai mutum ya bar abin da annabawa suka yi umarni da shi. Kamar misali, mutum ne ya samu matsala ta aljani, ga abin da annabi ya yi amfani da shi, Allah ya raba shi da aljani, sharrin aljani. Sai gashi mutum kai da ka samu sharri na aljani, sai ka ga a'a, wannan tafarki na addu'a ba za ta wadatar ba, saboda haka sai ka bi wata hanya daban. Wabta da alguluwa fil anbiya'i was salihin wa shirki bihim, aka wayi gari mutum ya koma hanya ta shirka. Sai ya ce fa inna haza tatala'abu bihi shayatin, duk mutumin da yake ganin zai samu waraka ta wata hanya sabanin ta manzannin Allah, to wannan mutumin ya zama abun wasa ga aljanu. Don haka idan ma kana neman kariya ne game da sharrin shaidan, to ka koma ga tarihin manzannin Allah, abinda annabawa suka riƙe ka riƙe, shikenan. Amma in ka ce ba abinda annabawa suka riƙe ba shine za ka bi don ka samu tsira daga shaidan ko aljani, to ka faɗa tarkon aljani ba kama sani ba. Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani a suratul Nahl aya ta 99, innahu laysa lahu sultanun alal ladzina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah ya ce shaidan ba shi da iko akan waɗanda suka yi imani, waɗanda suka yi tawakkali ga Allah. In an ce tawakkali ga Allah, sun dogara ga abin da musulunci ya zo da shi, ba sa buƙatar ma wani abu in ba annabi ne ya zo da wannan abin ba. Duk abin da bai zama ya inganta daga manzon Allah ba, ba sa ganin akwai tsira a wannan gurin. Kasan akwai mutumin da yanzu da zaka koya masa wannan addu'a, wa ya kawo addu'an nan? Mala'ika Jibrilu ya sanar da manzon Allah. Ba fa aljani ɗaya ba, ƙungun aljanu suka yi ƙoƙarin cutar da manzon Allah. Addu'an nan guda ɗaya manzon Allah na karantawa, Allah ya raba shi da su. Idan mutum yana da matsala ta aljani, ya kace da Allah karanta wannan addu'a, kai habawa, addu'a guda yana ganin bai yi ba, to ya faɗa tarkon shaiɗan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shaiɗan bai samun iko ga wanda ya yi imani. Imani abu ne wanda ke ka gaskanta Allah, ka gaskanta manzon Allah. Na biyu fa, ka dogara da Allah Tabaraka wa ta'ala. In an ce dogara ga Allah, wannan addu'ar idan ka yi ta a zuciyarka, ka sa tunanin addu'ar ta ishe ka.
Ka daina tunanin wannan addu'ar ba za ta maka ba, kai tawakkali ga Allah, ka yarda wannan addu'a ta ishe ka, to an gama. Sannan a suratul Hijri aya ta 42, Allah ya ce ma Iblis, inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Bayina ba ka samun iko a kansu. Idan aka ce bayan Allah masu bautar Allah, kaga kenan damuwarka ka riƙa sa ta cikin addu'a, Allah ya ma'agaji. Sai Allah ya ce ma Iblis, illa manittaba'aka minal gawin, sai dai fa wanda ya bi ka cikin rudaddu, wannan kam to kana samun nasara akan shi. Saboda haka wallahi idan kana neman addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam, addu'o'i masu albarka, to wannan addu'a tana cikin su. Kuma ba ita kadai ba, duk wata addu'a da ka ji an haɗa ta da kalimatullahi, to wannan addu'a ta kai makura. Idan aka haɗa addu'a da kalmomin Allah, to an gama. Kaga Allah ya kare Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda me? Ya nemi tsari da waɗannan kalmomi. Hakanan Khalid bin Walid. Kuma akwai misalai wanda za ka samu ta yanda ya zo da wasu lafuzza daban-daban, kamar misali lokacin kwanciya. Lokacin kwanciya ana son ka yi, don akwai hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib annahu kana yaqulu inda madtaji'ihi. Sayyidina Ali ya ce shi manzon Allah idan ya zo zai kwanta yana yin wata addu'a. Kuma akwai riwayar da ta zo manzon Allah ya koya ma Sayyidina Ali, Allahumma inni a'udhu bi wajhikal karim wa kalimatika tammati. Kaga har yanzu dai bi kalimatin lahi ne. Allahumma inni a'udhu bi wajhikal karimi wa kalimatika tammati min sharri ma anta akhidhun bi nasiyatihi. Allahumma anta takshiful magrama wal ma'thama. Allahumma la yuhzamu junduka ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد سبحانك وبحمدك. Wannan hadisin yana Sunan Abi Dawud, kuma al-Imam Nawawi ya inganta shi a littafinsa Kitabul Azkar, in ka dubi shafi na 111. Idan Annabi ya zo kwanciya yana neman tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala da waɗannan kalmomi cikakku. Idan zai kwanta, kaga ya samu kariyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan idan an farka fa, nan ma an samu hadisin Abdullahi bin Amr wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza fazi'a ahadukum min naumihi, idan mutum ya razana daga barci, to sai ya ce, bismillahi a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa su'i iqabihi wa sharri ibadihi wa min sharri shayatin wa ma yahdurun. Hadisin yana Sahihu Targhib, lafazinsa yana kama da addu'ar da Annabi ya koya ma Khalid bin Walid. Idan mutum ya yi mafarki mara kyau, ya yi wannan addu'a, Allah zai kare shi. Hadisin ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine hadisi na 601 a Sahihu Targhib. Kaga kafin ka kwanta ka yi addu'a. Idan ka yi mummunan mafarki, ka sake neman tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala, kana tawassuli da kalmomin Allah cikakku. Sannan akwai hadisin Khawla bintu Hakim as-Sulamiyya, Allah ya kara mata yarda, wata sahabiya ce. Ta ce ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man nazala manzilan, duk wanda ya sauka wani wajen sauka, idan ka hau mota ne lokacin da za ka ɗora ƙafarka a ƙasa, idan ma keke ne, idan ma babur ne, duk inda ka sauka ka yi wannan addu'a, a'uzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, iyakansa. Manzon Allah ya ce lam yadurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi zalika. Mutum ba abin da zai cutar da shi sai ya bar wannan gurin. Lokacin da zaka sauka a mota, wannan kalmarka. Lokacin da zaka sauka a kan keke, wanda ita ce kalmarka. Idan zaka kai ko gado ne zaka sauko kai. Manzo Allah ya ce duk inda zaka sauka yi wannan addu'a saboda ka samu kariyar Allah. Kaga kamar Annabi yana karantar da mu rayuwarmu gaba ɗaya, ba dare ba rana, mu ringa tawassuli da kalimatin lahi attammati saboda albarkansu. Sannan ba nan kaɗai ba, ana son mutum ya riƙa tofa ma yara wannan, don akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda yake ba da labari, Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yu'awwidhu Hasanan wa Husainan. Manzon Allah yana neman tsarin Allah ga Hasan da Al-Husain, yana cewa u'idhukuma bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli ainin lammatin. Idan ma akwai addu'ar da za ka yi don samun tsaro ma yaranka, ta wannan ita ce addu'a. Kaga ba kamar baligi ba ne, ba kamar mutum ne wanda ya yi wayo ba a koya masa addu'o'i da ake a lokacin kwanciya. Su yara ba su buƙatar waɗannan, babu shi. Me ake ma yara? Wannan addu'a kaɗai ta isa. Da ka yi ta, to yaro zai samu tsaron Allah. Wa kana yaqulu, har ma annabi yana cewa ba ni ne farko ba, kana Ibrahimu abi, babana Annabi Ibrahim alaihi salam, yu'awwizu bihima Isma'ila wa Ishaqa, yana neman tsarin Allah da waɗannan kalmomi ga yaransa annabi Isma'il da kuma Annabi Ishaq alaihi salam. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad da Sunan Nasa'i, yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim da Sahihu Ibn Hibban, wanda a nan malamai suke cewa idan mutum ya yi amfani da wannan, to dukkan wani sihiri ba zai yi tasiri ga yaro ba. Domin idan aka ce min kulle ainin walamatin, to sihiri ya shiga. Duk wani abin da za a yi na sihiri a cutar da yara, in kai ma yaro wannan addu'a, Allah Maɗaukaki zai ba shi kariya. Kuma in ka dubi malamai da suka yi sharhin hadisin, zaka gani kamar Kitabul Azkar na al-Imam Nawawi, shafi na 131, kamar Fathul Bari na Ibn Hajar, mujallar na 7, shafi na 34, kamar Umdatul Qari na Al-Hafizul Aini a mujallar na 15, shafi na 251, kamar Tuhfatul Ahwazi sharhin Sunan Tirmizi, mujallar na 6, shafi na 179. Ba ma yara ba, duk mutumin da ke neman tsari da waɗannan kalmomin Allah cikakku, to wallahi sihiri bai samun shi. Ba yara kawai ba, ko da baligi ne. Ga misali, in ka dubi littafin Muwatta ta al-Imamu Malik, al-Imamu Malik ya kawo labarin Ka'abul Ahbar. Ka'abul Ahbar babban malamin Yahudu ne, masani ne cikin masanan Yahudawa. Allah ya nufe shi da musulunta. Wallahi da ya musulunta, Yahudawa ba su bashi ba. Ka'abul Ahbar lokacin da ya musulunta ya zama kuma babban malami cikin malaman musulunci. Ya riƙa a wancan ilimi na Yahudanci, yanzu da ya musulunta ya riƙa kuma a cikin waɗanda suka san karantarwar manzon Allah, wanda ta kai ka hatta manyan malamai sukan saurare shi saboda baiwar da Allah Maɗaukaki ya masa. Shine sai yake gaya wa mutane, ya ce laula kalimatun aquluhunna, ya ce musu in ba dan akwai wasu kalmomi da na riƙe ina faɗa ba dare ba rana ba, la ja'alatni yahudu himaran. Kun ga da na musulunta, da Yahuda sun mai da ni jaki. Saboda duk duniya babu al'ummar da Allah ya sanar da ita sihiri kamar Yahudawa. Ai in ka dubi Alqur'ani, Allah ya ba mu labarinsu, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, wanda ɗabi'ar Yahudawa ne. A duk duniya ba masihirta irin Yahudawa. Yana daga wato ƙwarewarsu akan sihiri. Ka'abul Ahbari ya ce in ba dan kalmomin da na riƙe ba, ni na sani, saboda da malami ne, ya ce wallahi da sun mai da ni jaki saboda na ba su haushi, saboda na musulunta. Ya ce faƙila lahu, lokacin da ya faɗi haka sai almajiran suke ce masa waɗanne addu'o'i kake riƙewa kenan, ma hunna? Faƙala sai ya ce a'udhu bi wajhi Allahil azim alladhi laysa shay'un a'zamu minhu, a'udhu bi wajhi Allahil azim alladhi laysa shay'un a'zama minhu, wa bi kalimati Allahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun, wa bi asma'illahi al-husna kulliha ma alimtu minha wa ma lam a'lam min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a. Wannan ita ce addu'a. Yace tunda na riƙe addu'a nan sai Allah ya kare ni, duk sihirin da suke yi baya min tasiri. Kaga kenan idan ma mutum yana neman kariya ne game da wani sihiri, to wannan addu'a ta ishe ka. Yana cewa a'udhu bi wajhi Allahil azim, ina neman tsari ta tawassuli da fuskar Allah mai girma, alladhi laysa shay'un a'zama minhu, babu abin da yafi fuskar Allah girma.
Wa bi kalimatillahi tammati, ina tawassuli da kalmomin Allah cikakku, allati la yujawizuhunna barrun wala fajir. Kalmomin Allah cikakku waɗanda na kirki ko na banza baya ƙetara su. Wa bi asma'illahi husna, ina neman tawassul, ina tawassuli da sunayen Allah kyawawa, kulliha, gaba ɗayansu, ma alimtu minha, waɗanda na sani, wa ma lam a'lam, da kuma waɗanda ban sani ba, min sharri ma khalaqa, game da sharrin duk abin da Allah ya halitta, wa zara'a, da sharrin halittun Allah aljanu da mutane, wa bara'a, da sharrin halittun Allah na dabbobi. To ya ce da nake haka sai Allah ya kare ni. Wato ya nuna maka cewa duk mutumin da ya yi riko da kalmomin Allah cikakku zai samu kariya a duniya, kariyar da baka samunta wato fiye da a ce ka yi riko da wannan addu'a. Don haka a cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 11, shafin 221, malam ya ce wa kalimatullahi tammatu, idan aka ce kalmomin Allah cikakku waɗanda na kirki ko na banza baya ƙetara su, me ake nufi? Kalmomin Allah sai ya ce guda kashi biyu ne. Kalmomin Allah kashi biyu ne. Akwai kalimatullah addiniya, sannan akwai kalimatullah allati kawwana bihal ka'inati. Kalmomin Allah kashi biyu ne abin da Alkur'ani ya karantar da mu. Kalmomin Allah na farko wato su ne waɗanda Allah ya samar da dukkan halitta da su. Dukkan wata halitta da kalma Allah ya samar da ita. Idan aka ce kun fayakun, kalmar Allah ce. Saboda haka idan Allah ya samar da halitta, to wannan ƙudura ta Allah da mashi'a, ya'ani fi takwinihi, ta wajen samar da wannan halittan, ta fi ƙarfin kowa. Idan Allah ya ce ka kasance, to ko da mutumin banza ne sai ya kasance. Ba wanda ya isa ya ƙetare umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kalmar Allah kenan da ake kira allati kawwana bihal ka'inati. To sai kuma kalimatullahi diniya, kalmar Allah ta biyu ita ce kalma ta addini. Kamar misali Alqur'ani kalmar Allah ne, ya saukar da Alqur'ani ya ce a bi umarninsa, wannan sai mutum ya ga dama. Amma wancan kalma ta asali ita ce kalma ta ƙuduran Allah, wanda da ita ne Allah ya samar da duniya, bayan da za a yi ɗan adam ya ƙetara ta. So idan mutum ya yi tawassuli da wancan kalma ta farko, kamar yana tawassuli ne wato da ƙuduran Allah ala mashi'atihi, yana tawassuli da ƙuduran Allah akan halittar Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka babu wanda idan Allah ya yi ƙudura, idan Allah ya hukunta wani abu, ba wanda ya isa ya ƙetare wannan. Wannan shine bayani na farko game da wannan hadisi. Sai bayani na biyu a taƙaice saboda lokaci ya ƙure. Bayani na biyu game da wannan suna da muka karanta, azzari'u. Duk da cewar mun yi bayani, akwai malaman da suke ganin azzari'u yana cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar al-imam Muhammad bin Ishaq ibn Manda, kamar al-imam Ahmad bin Hussein al-Baihaqi, kamar al-imam al-Qurtubi da kuma al-imam al-Hussein bin Hassan al-Halimi, waɗanda suka gabata. Amma abin da ya fi inganta shine azzari'u bai inganta a cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Azzari'u bai inganta a cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ba, wanda shine abin da akasarin salaf, akasarin malaman sunna suka tabbatar. Me yasa? Saboda ismu fa'il ne. Akwai ƙa'ida wanda malaman sunna suka tabbatar. In ka dubi akwai littafin da ake kiransa Walillahi al-asma'ul husna na al-imam al-Jalil, shafi na 39, ya ce idza warada fil kitabi was sunna ismu fa'il, idan aka samu ismu fa'il na sunan Allah shi kadai, yana tabbatar da siffa ga Allah amma baya tabbatar da suna ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin don Allah ya aikata abu kaza, ba a cewa wannan abin ya zama suna gare shi. Don in ka dubi Alkur'ani za ka ga abubuwan da Allah ya aikata suna da yawa, amma aikin Allah kaɗai baya samar da suna gare shi. Idan da aikin Allah yana samar da suna gare shi, to da an samu wasu siffofi, wasu sunaye waɗanda ba su dace ba ga Allah Tabaraka wa ta'ala hatta a cikin Alkur'ani, wanda bayani ne mai tsawo, insha Allah wani lokaci ma ya akai.
Sai dai in ka samu littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Muktasar Sawa'iq al-Mursala, mujallar na farko, shafin 304, Ibn al-Qayyim yayi magana akan wannan ka'ida ta sunan Allah Tabaraka wa Ta'ala, wato sunan Allah az-zari'u baya cikin ingantattu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, duk da cewar akwai malaman sunna waɗanda suka yarda da sunan, kamar shi malamin da ke da wannan littafin da muka yi bayani a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kurakurai. Akwai waɗanda ke nasan ba za a rasa masu buƙatar wannan addu'a ba. Insha Allah zan ware shi sai in ba wa Malam Najuma, wanda ke buƙata ya samu ya photocopy. Ko Allah ya taimaka mu samu kariyar baki ɗaya. Har yanzu muna daɗa neman taimakon kasussuka. Idan dai akwai wanda ke da ajiyar kaset na Bulugul Maram daga na 1 zuwa 60, ko kuma Fathul Majid, kowanne muna buƙata saboda ƙoƙarinmu har hada darussa, tunda yanzu abubuwan sun koma cikin sauƙi, ana maida su intanet da sauransu. To da zaran an samu gibi abin baya daɗi, kuma karatuttukan an samu gibi mai yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل.